Alrijalu qawwamuna 'alal nisa yana nufin maza su ne jagora. To idan muka zanna muka duba me leader yake yi.
Duk wata magana da ka sani ko kika sani, idan har ba a tattauna ta ba, ba yanda za a fahimce ta. Sannan kuma duk yanda muka ƙoƙarin cewa sai mun fahimci wata magana da ba mu gane ta ba, sai dai mu fassara ta yanda muke tunani, to ba mu kan mu adalci ba, domin kuwa waƙa a bakin mai ita a kullum ta fi daɗi.
Zuwan musulunci ne ma aka baiwa mata right ɗin da muka samu yanzu, yancin da muka samu yanzu.
Wanda a da ana binne su da ransu.
Wanda ana binne su da rai, ana raba su as gado da sauransu.
Wannan ce ta sa na nemo ɗaya daga cikin mata zarata wanda ake kallon suna da wani ra'ayi na daban wanda ya saba ma mutanenmu ko kuma ya saba ma abin da suka saba gani ko suka saba ji, wanda kuma ba za mu iya gane manufar ba sai har mun tattauna da ita.
In na duba kunci da damuwa da ciwo da mata suke ji lokacin da ake zaluntar su, a hankali aka musu, diplomacy aka bi, to yadda ake zaluntar mata haka nake fito da maganan yi musu zafi. Ina yawan cewa maza suna so sai an raba musu lollipop, ana lallashin su kafin a faɗi magana. To ba zan yi wannan ba.
Menene zai sa in gamsu cewa musuluncin kina nan wurinsu? Za ki mun kalmar shahada in ji?